Duniya na alhinin ɗaya daga cikin hamshakan jaruman fim na India da ya rasu, Dharmendra Kewal Krishan Deol. Mutuwar gwarzon jarumin na India ta ɗimauta magoya baya a faɗin duniya. Mutane da yawa na kallon Dharmendra a matsayin gagarumi, santalele, gwanin kyawu lokacin ƙuruciyarsa, kuma tauraron fim mafi nasarar kasuwa a tarihin sinima ta India. Yana cikin jaruman Bollywood da suka daɗe suna tashi kuma ake matuƙar son ganin su. Ya fi shahara a shekarun 1970 bayan ya bayyana a sanannun fina-finai kamar su Sholay da Dharamveer da Charas da Gazab da Hukumat da Dream Girl da The Burning Train da kuma Seeta Aur Geeta. An haifi Dharam Singh Deol ranar 8 ga watan Disambar shekarar 1935 a jihar Punjab. Bai yi karatu mai zurfi ba, kuma an yi masa aure da wuri domin tun yana ɗan shekara 19 iyayensa suka aura masa Prakash Kaur shekarar 1954. Cikin sauri ya samu ɗaukaka saboda kyawun zubinsa da zurfin iya alhini da saurin tafiya da zuciyar 'yan kallo. Gogewarsa a fannoni daban-daban ta ba shi damar yin fice a fina-finan soyayya da na faɗa da ma na barkwanci. Dram ya yi fina-finai kimanin 300 a rayuwarsa, sai dai bai taɓa samun kyautar gwarzon jarumi ba, wato ta Best Actor Award. Daga bisani ya auri jaruma Hema Malini a shekarar 1979, lamarin da ya janyo jita-jitar cewa ya musulunta a lokacin. Dharmendra ya tsallaka fagen siyasa a 2004, sai dai bai yi nisa ba siyasar tasa ta zo ƙarshe cike da gagarumar nadama bayan shekara 5 a majalisa, saboda baya zaman majalisar sannan kuma ba a cika ganinsa a bainar jama'a ba. Ya mutu ya bar 'ya'yansa kamar Sunny Deol da Bobby Deol da Vijeta Deol da Ajeta Deol sai Esha Deol da kuma Ahana Deol. Babban amininsa wato Amitabh Bachchan ya yi matuƙar kaɗuwa da samun labarin rasuwar Dharmendra.